Shi falle ɗayan da suke faɗa, wannan jam'iyyar tasu ta ADC ai ita ce falle ɗaya, ko za ta yi falle biyu? Kun ga abin da ya faru a kanta. Saboda haka jam'iyyar ADC, ku mayar musu da martani. Waɗanda suke cikinta su ne 'yan falle ɗaya, falle ɗaya ma ba za su yi shi ba. Albarkar da duk yake da wata mugunta akan mu gaba ɗaya, Allah ke mana maganinsa. Kuma kamar yadda muka ji wai suna cewa falle ɗaya, to abin da nake so na ce, ai dama mu a NNPP falle ɗaya rak muka yi, kuma mun tafi mun basu, kuma ba ma a yau tun ƙarfe 3, ko ma na ce tun ƙarfe 12 kuka fito kwanku da kwarkwata. Wasu suka tafi airport, wasu suka tsaya a guri-guri domin tarbanmu daga dawowa daga Abuja, inda muka je aka yi national convention wanda ba a taɓa yin irinsa ba a jam'iyyar APC. Kuma ina gode muku saboda irin nuna ƙwazo da kishin jam'iyyar APC da kuka nuna tun daga zaɓe na shugabannin ward da aka yi, mazaɓu, zuwa shugabanni na ƙananan hukumomi, zuwa shugabanni na jiha, haka kuma na shiya ta Northwest da aka yi, sai kuma convention wanda al'ummar jihar Kano sun ciri tuta a wannan convention da zonal congress da aka yi. Wannan yana da nasaba da samun canji da aka yi na kowane ɗan jihar Kano mai kishi ya sa jihar Kano ita ce a gaba akan kowane abu, akan zuciya, akan neman wani abu wanda yake bai shafi al'ummar jihar Kano ba. Wannan yana da nasaba da irin yadda da kuka yi na cewa Kano a wannan lokaci tana buƙatar haɗin kai. Kano a wannan lokaci tana buƙatar zaman lafiya, tana buƙatar bunƙasar tattalin arziki, tana buƙatar tallafawa matasa mazansu da matansu. Kano tana buƙatar taimakon gwamnatin tarayya wanda a da ba a same shi ba. Muna so mu gaya muku, duk irin ƙwazonku ba wai a jihar Kano kaɗai aka san shi ba, har a gwamnatin tarayya an san cewa al'ummar jihar Kano a wannan lokaci sun yi fice. Saboda haka muna gode muku, muna ƙara tabbatar muku in Allah ya yarda tsintsiyar nan dai uwa ɗaya uba ɗaya kuma maɗaurin mu ɗaya. Kuma da wannan abin da muka gani a yau, muna da yaƙini in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, APC za ta lashe duk wani zaɓe a wannan jiha tamu da ma wannan ƙasa tamu mai albarka. Saboda haka ina kira gare ku, ku fito ƙwanku da kwarkwata, ku sake sabunta ƙuri'unku, ku tabbatar da cewa an je INEC an sake dubawa, an sabunta shi. Waɗanda suka kai shekaru da za su je, su je su rijista, domin in ba ku da rijista wannan abin da ake yi ba za a samu nasarar ba. Saboda haka muna kira da ciyamomi na ƙananan hukumomi da shugabannin gwamnati da shugabannin jam'iyya da dukkan al'umma masoya wannan jam'iyya tamu mai albarka, a fito ƙwayar da kwarkwata a sabunta wannan ƙuri'a domin samun abin da muke so. Muna so mu ƙara gode muku a yau ɗin nan kusan awar ku 8 kuna airport, kuna kan titina, kuna jiran mu mu dawo, kuma mun dawo, mun taho a ƙasa, mafi akasarinku kuka taho tun daga airport.
Saboda haka ba abin da za mu ce muku sai Allah ya saka muku da alkhairi. Amma ina so na gaya muku, gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashina, in Allah ya yarda, yanzu ma ta fara ayyuka, yanzu ma aka fara shi. Tallafin matasa yanzu aka fara, samarwa matasa aiki yanzu aka fara, harkar ilimi, harkar kiwon lafiya, harkar noma, harkar tituna da sauran abubuwa na taimakon al'umma da walwalanku, in Allah ya yarda, yanzu aka fara. Ku je ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da addu'a, Allah ya ƙara danƙon zumunci a tsakanin jam'iyyar mu ta APC mai albarka. Wanda duk yake da wata mugunta akan mu gaba ɗaya, Allah kai mana maganinsa. Kuma kamar yadda muka ji wai suna cewa falle ɗaya, to abin da nake so na ce, ai dama mu a NNPP falle ɗaya rak muka yi, kuma mun tafi mun basu, kuma ba ma sha'awar jam'iyya mai albarka, jam'iyya mai mutane, jam'iyya mai mutunci. Akwai falle biyu a jam'iyyar APC. Saboda haka abu na biyu, shi falle ɗayan da suke faɗa, wannan jam'iyyar tasu ta ADC ai ita ce falle ɗaya, ko za ta yi falle biyu? Kun ga abin da ya faru a kanta. Saboda haka jam'iyyar ADC, ku mayar musu da martani, waɗanda suke cikinta su ne 'yan falle ɗaya, falle ɗaya ma ba za su yi shi ba albarkar nan da ba da daɗewa ba, in Allah ya yarda, za mu fara kiran tararruka na matasa, ƙungiya-ƙungiya da kuma sauran al'umma, ta yadda za mu ji bukatunku da kuma irin abubuwa da gwamnatinku mai albarka ta yi da waɗanda ba ta yi ba, wanda za ku ba mu shawarwari. Amma matasa dai muna tabbatar muku da cewa yanzu muka fara, kuma za ku ga canji in Allah ya yarda. A wannan gaba, bayan gode muku, nake so na amfani da wannan dama na gode wa dukkan manya shugabanni da dattijai na jam'iyyar mu ta APC wanda suka ba da gudunmawa, su ma suka je airport suka taryo mu. Akwai sanatoci, akwai 'yan majalisar tarayya, akwai 'yan majalisar jiha, akwai shugabannin jam'iyya duk a ko'ina, akwai shugabannin matasa, akwai 'yan kasuwa, akwai malamai, akwai lauyoyi, akwai, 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 ba za mu iya faɗa ba. Kowa muna gode mishi. Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da nasarar wannan jam'iyya ta APC daga sama har ƙasa. Kuma in Allah ya yarda, masu cewa ba za a yi ba, lokaci ne za su gani irin nasarar da ba a taɓa yi ba a jihar Kano, in Allah ya yarda za a yi ta. Kano ta wace ce? Ta APC. Kano ta wane ne? Ta Tinubu ce. Kano ta wane ne? Ta gwamnan jihar Kano. Na gode wa jami'an tsaro waɗanda sun ba mu gagarumar haɗin kai